Mai ruwa ya ce mana, yayin da labari ya kai ya sadu da Ummina Khadija cewa ‘ya'yan Abdul Muɗallabi sun shuɗe sun koma gida daga barin gurin mahaifinta ba tare da mahaifinta ko Lado ya yarda da wannan neman aure da ‘ya'yan Abdul Muɗallabi suka yi ba. Nan da nan Khadija ta aika kuyanganta don ta je ta nemo yadda haƙiƙanin labari yake. Sai kuyanganta ta ce, ya sayyidata, haƙiƙa mahaifinki ya mai da wa'innan shugabanni ba tare da ya karɓi neman aurenki ba, alhali sun koma ga sunan a taɓe. Daga yayin da Khadija ta ji wannan magana gun kuyanganta, sai baƙin cikin ta ya ƙaru da shiga tsanani da baƙin ciki, ta sake shiga babban baƙin ciki. Sai ta gaya kuyanganta ta ce, sai kuyanganta ce, ya sayyada ta, ta ce, ya sa'ada, ki gaggawa duk Allah, ki nufi gidan Amina Waraka ɗan Naufalu, maza ki ce da Waraka ka sayyada ta tana kiranka saboda wani lamari da a yanzu yanzu nan ya bujiro, amma ta ce in gaya maka da kai jinkiri. Wannan kuyanga cikin gaggawa ta shuɗe gidan Waraka, ta nufi gidan Waraka daga gidan Khadija. Tana zuwa ta ce, ya shugabana, sayyida ta Khadija tana kiranka, ‘yar ɗan uwanka Karima. Khadija maza ta ce na kira ka saboda ga wani lamari da ya bujuro mata a wannan lokaci, amma ta ce in gaya ma kada kai jinkiri. Sai Waraka ya ce, madalla da wannan abin so da wannan karamci a gari Khadija. Sannan Waraka ya tashi ya biyo bayan wannan kuyanga ya nufo gidan Khadija. Yayin da Khadija ta ga Waraka ta tayi saboda girman wannan aminata da karrama shi saboda darajar da Allah ya bashi da mai da ɗaga matsayinsa. Sai Khadija ta ce, maraba da kai, lale da maraba ya Amina, ya shaƙiƙin mahaifina, ba na so na ga na daɗe ban ganka ba, ba na so na ji ba na jin labarinka da kuma rashin ganinka. Bayan Khadija ta faɗi wannan, sai Kubra ta saki hawaye, ta sunkuya da kanta ƙasa ta ci gaba da kuka, sai da ta yi cika fuskanta da hawaye. Sai Waraka ya ce, ya girma magare ki ya Khadija, wani mummunan abu ne ya bujiro miki? Wani irin bakin ciki ne da taɓin zuciya wanda ya yi sauƙa gare ki? Wannan abu ne ya ta'allaki da zuciyarki? Sai Khadija ta ce, ya Amina, menene halin mai roƙo ne? Sai Waraka ya ce, yana cikin kyan hali, abin da nake ganin ki ya Khadija, kin kira ni ne don ki yi magana da ni, misalin zance. Ina ganin ki ya Khadija, ba komai ne ya bujuro miki da wannan bakin ciki ba, ba zai dai fice lamarin auratayya ba. Sai Khadija ta ce, ƙwarai dan shi na kira ka. Sai Waraka ta ce, ya Khadija, ki ana sani, haƙiƙa manyan mutane sun nufe ki da aure daga ƙabilu daban-daban na Larabawa, sarakuna na ƙasan duniya sun neme ki da aure su ma, da manyan shugabanni daga ma'abuta darajoji, manyan mutane ma sun neme ki da sadaukai, amma bai ki yarda da mutum ko da guda ɗaya ba. Ta ce, ya Amina, ai ni ba na son wanda za a ce ya aure ni ya ɗauke ni ya fita da ni daga wannan gari namu na Maka, sharifiyar gari wanda Allah ya bata daraja, ya nisanta ni ga barin ahalina da mazaunina. Ni ba na so na auri wani sai dai wanda zai zama mazaunin birnin Makka. Sai.
Sai ce ya ke ɗan uwana, to an Shebatu ɗan Rabi'a ya nemi aurenki. Uqbatu bin Abi Mu'ayt ma ya nemi ya aure ki da shi ma Abu Jahl ɗan Shihamu. Salatu ɗan Abi Makazubi ya nemi ya aure ki Khadija. Amma hakika kin kike aure ko da mutum ɗaya daga cikin su. Sai Khadijatul Kubra ta ce ya Amina, ai ni ba na nufin na auri wanda a tare da shi akwai aibu har abada. Sai Khadija ta ce yanzu ka san aibobinsu? Ya ce ƙwarai kuwa ya Ami, na san aibobinsu. Sai Waraka ya ce to ina so ki siffata min aibobinsu Khadija tun da kin sani. Sai Kubra ta ce ya Amina, shi Shebatu ɗan Rabi'a mutum ne mai mummunan zato ga mace, yana da zargi kuma yana da yawan magana cikin cin mutuncin mutane idan ya auri mace. Ya ce ya Khadija, wannan haka yake, ki sabbata min laifin na biyu. Ya ce shi Abu Jahil da kake gani mutum ne marowaci, gayi da faɗin rai, gayi da jijji da kai, tur a ce ma Abu Jahil shine abokin zaman mace. Sai Waraka ya ce to na je na biyu, siffata min na uku. Ta ce amma Saltu ɗan Abi Makazumi shi mutum ne wanda yake mai koya laifi, mai mutum ne mai yawan fushi, mai yawan sakin mata. Hakanan shi ma Uqbatu tafiyarsu ɗaya da wannan. Wannan ko tura ce shi ne abokin zama. Ta ce ya Amina, bayan waɗannan akwai wani wanda ya nemi aure na? Sai Waraka ya ce ƙwarai akwai wanda ya nemi aurenki. Haƙiƙa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya nemi aurenki. Sai Khadija ta ce to ya Amina, shi ma ɗin ka zuɓata min laifinsa. Sai Waraka ya ce yayin da ya ji wannan magana, Waraka ya sun koyar da kansa ƙasa, zuwa ƙasa. Yace in saboda miki laifinsa ya Khadija? Ta ce i. Sai Waraka ya ce amma shi Annabi Muhammadu kan sayyidina Abdullahi sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawan asali, kuma reyansa yana da daraja, yana da girman daraja, gefensa kuma karare ne, ɗabi'arsa kyawawa ne, falalansa ya gama kowa da kowa, mutum ne hamshakin mai kyauta. Wallahi ya Khadija, a cikin abin da na gaya miki ban yi ƙarya ba. Ta ce ya Amina, cewa ne fa ka siffata min laifinsa kamar yadda ka siffata min falalansa. Sai Waraka ta ce ya ke ‘yar ɗan uwana, haƙiƙa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fuskarsa kamar wata ce daren 14, mai haske mai sheƙi, idaniyarsa fara tas, lafazinsa ya fi zuma zaƙi, ya fi sukari, kuma jikinsa yana ƙanshi daga ƙanshin almuski da ambari. Yayin da yana tafiya kai ka ce fuskarsa kamar wata ne daren 14. Kai ya baka ma haske kuma ya baka kwarjini, ya baka ɗaukaka da haskakawa. Sai Khadija ta ce ya Ammi, ni fa ba yabo nace ba, ka siffata min aibansa. Sai Waraka ya ce ya Khadija, kin ga Annabi Muhammad tsira da amincin Allah? To Allah ya halicce shi ne da kyau, da ado da kwarjini da cika. Asalinsa maɗaukaki ne mai tsororo, shi ne mafi kyau a sirrinsa, kuma ya bi kowa daraja wajen ɗabi'a. Shi ba dogo ne tsogogo ba, ba kuma gajere ne da ƙirƙiri ba. Yayin da yana tafiya gashin jikinsa yana gangarowa, Kai ka ce yana tafiya ne, ka ce duhu ne mai baƙin haske haka gashinsa yake. Kundukukinsa kuma yana sheƙi yana haske. Sannan kumatunsa suna walƙatawa. Kai ka ce wardi ne ja. Ƙanshinsa kuma yana ta aife da ƙanshin almuski da ambar. Yayin da Khadija ta ji wannan magana daga gun ammanta, ta ce, ya Amina, duk lokacin da nace ka siffata min sai ka ƙara ya bar min shi. Ya ce, ya Khadija, shi annabi Muhammadu nan wai shin ni kaɗai ne nake yabansa? Ko kowa da kowa yana yabansa ne? Sai Waraka ya shiga yana rera wannan waƙa. لقد علمت كل القبائل أن حبيب الله أدهرهم قلبا وأصدق من في الأرض قولا وأفضل خلق الله كلهم قربا عليه صلاة الله ثم سلامه ما صارت الحجاج وأبد الربا. Mai ruwa ya ce da mu, sai Waraka ya ce, ya Khadija, na baki labari haƙiƙa shi a ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shugaba ne mai karamci, mai sanyin hali, mai yawan falala, kuma Allah ya yi da jin ƙai. Sai Waraka ya ce, ki ana sani ya ke ‘yar ɗan uwana, ai ba kowa ne zai soki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba sai dai ɗan zina. Duk wanda ke ga ya soki manzon Allah ba ɗan halal ba ne. To ya Khadija, yaya za a yi ni na soke shi? Sai Khadija ce, to ai mutane suna cewa kaza da kaza. Sai Waraka ta ce, ya Khadija, baki ji magana mawaƙi ba ne dan an zuba da manzon Allah da ragin kuɗi? Alam ta'lami anna sibawuka wa misun min al-ju'i wa tayri sharifa wa firun فما المال إلا مثل زرع ببلدة جاسم سيدي أصبح كافر إذا سلم الإنسان من أدب الردى فما المال إلا مثل قلم الأزافر. Mai ruwa ya ce da mu, yayin da Khadija ta ji wannan magana da gun ammanta ta daga kanta daga ƙasa, sai ga fuskanta yana sheƙi yana haske saboda murna da jin daɗi. Ta ce, ya Amina, haƙiƙa cikin abin da ka siffata ka yi gaskiya, ko da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam dukiyansa ƙanƙani ne, to in Allah ya da zan yawaita masa. Ina tabbatar maka cewa ni Khadijatul Kubra ina son Annabi Muhammadu, kuma a yanzu yadda son sa ya shiga zuciya na ya fi ƙarfin siffatawa. Begen da nake wa Annabi Muhammadu ya fice gona da iri, amma yanzu abin da yake tare da ni, barci ya gushe ya bar ni. Na maka rantsuwa da sarki Allah, ni ba zan ɓoye ma lamarina ba ya ammi. Abin da ya sa na kirawo ka, ka taimake ni, kai man dalili a ce ta sanadiyarka aurenmu ya tabbata da wannan Annabi Muhammadu. Yayin da Waraka ya ji zancenta, nan da nan Waraka ya tayi zuwa Khadija, ya sumbaci Khadija ‘yar ɗan uwanta, ya tsotsi tsakanin idaniyarta. Wakala ya ce, na yi miki rantsuwa da Allah, ya ke ‘yar ɗan uwana, idan na aikata wannan ƙoƙarin aurenku da Annabi Muhammadu, to ai ina ga insha Allahu na yi arziki kuma na rabota, domin ke ma kin samu shari'a kuma kin samu buwaya. Ya Khadija, ko kin sani ko baki sani ba, annabi ne fa mai karamci, manzo ne na Allah mai girma. Na yi miki rantsuwa da Allah ya Khadija, shi Allah zai aiko ya zama annabi ga wannan al'umma. Shi ne fitilan duhu, shi ne mai yaya baƙan ciki ga masu baƙin ciki.
Sai Khadija ta ce, ya ammi, ka shaida dama fa ni nake son sa, san da nake wa Annabi Muhammad ya girmama. Dan ba ni da ikon haƙuri, ba ni da yin dauriya a kansa sai na aure shi. Dan ya zo min wani wuni kuma ya ambaci cewa yana so na. Na ba da labarin aje a nemi aure na a gun mahaifina. Yayin da wa'annan shugabanni suka zo masu daraja daga 'ya'yan Abdulmuɗallabi, tare da su ga fitilan nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka ambaci cewa suna son su aure ne, mahaifina ya ƙi. Ya ce ba yadda za a yi yarda Annabi Muhammadu ya aure ni. Ni ko dama abin da nake nufi, so nake na kira ka ne ka yi yadda za ka yaye min wannan baƙin ciki, ka yaye min wannan babban baƙin ciki, ka zama kai ne dalili sanadiyar aurena da wannan annabi, Annabi Muhammadu. Yayin da Waraka ya ji wannan daga Khadija, ya yi murmushi a fuskanta, ya ce, ya Khadija, idan na yi sanadiyya na aurar da ke ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ni kuma wanne lada za ki biya ni, me za ki bani? Don na ji ladana na zuba ƙoƙari cikin wannan lamari na zamani ne sanadi. Sai Khadija ta ce, ya ammi, abin da na mallaka akwai abin da yake nawa ne wanda ba naka ba? Aw na ɓoye ko na ɓoye ma wani abu ne daga cikin abin da Allah ya mallaka mu? Dukkanin dukiya da abin da na yi tanadi da gidana gaba ɗaya fa yana hannunka. Ni ina gaya ma ne kamar yadda mawaƙi ya faɗa. Idza tahaqqaqtum ma inda sahibikum min al-garami fa zaka al-uzru yakfihi. أنتم سكنتم بقلبي وهو منزلكم صاحب البيت أدري بالذي فيه. Mai ruwa ya ce da mu, sai Waraka ya ce, ya Khadija, wai ba ina nufin ki bani wani abu daga kiraruwan duniya ba, babban buri na ki sani, so nake ki lamunce mini. Idan na yi sanadiyan aurenki da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kya lamunce min ceto na a gurin Annabi Muhammad sallallahu kya ki lamunce min Annabi Muhammad zai cece ni, wannan nake nufi a gunku ba kuɗi ba. Khadija ta ce, ya ammi, ba dai ceton Annabi Muhammad kake nema ba? Yace to na yanzu ma na yi maka. Sai Khadija ta ce, ka ana sani a nan gaba gare mu ba. Sai ukwai Waraka ta ce, Khadija, ki ana sani a nan gaba gare mu idan Allah ya karɓar mu muka je lahira, akwai hisabi da Allah ya zai yi wa bayi, akwai hukuma, akwai bincike, akwai azaba mai tsanani. Wannan ko ba wanda zai samu tsira sai wanda ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya gaskata da manzancinsa, ya kaito ga wanda aka nisanta shi ga aljanna aka kusantar da shi ga wuta. Daga nan Waraka ya ce, mai ruwa ya ce, sai Waraka ya fita a gurin Ummina Khadija, ya shiga gidan ɗan ɗan uwansa Kuwailidu, ya tada shi yana zaune yana shan abubuwan da a lokacin ba haramta shan su ba, kuma ya rinjar masa da hankalinsa. Ya yunƙura ga ɗan uwansa Waraka ya zaunar da shi a gefensa. Sai Waraka ya ce, ya ɗan uwana, me kake sha ne daga wannan abin sha? Ya ce, ɗan uwana, ka zo ka sha wannan abin sha, yanzu Kuwailidu. Waraka ya ce, ya za a yi na gabaci abin sha wanda ake nufin za a kai ɗan uwansa? Sai Kuwailidu ya ce, yaya za a kai wanda yake zaune a gidansa? Mutane ba su da wani haƙƙi a kansa? Sai Waraka ya ce, yaya ba za a kai ka ba? Jiya jiyan nan manyan shugabanni sun zo neman ƴan nan tawa Khadija. ‘Ya'yan Abdulmuɗallabi an ce ka mai da su. To a yanzu dai zuciyarsu tana tafasa da kai, Kamar tafasar tukunya akan wuta mai zafi. Kuma haƙiƙa zakin nan mai karya mazaje ya yi rantsuwa. Sadauki ne kawo hari ne Hamza ɗan Sayyidina Abdul Muttalibi, na cewa insha Allah zai kawo hari gare ka, a gidanka zai yanke ma ƙarshenka. Nan da nan da Kuwailidu ya ja ka sai wannan magagi ya tayi daga kansa. Ya ce, ya ɗan uwana, wanne laifi ne ya sa har hakan zai faru da ni? Wani aibu ne bayyana a gare ni daga 'ya'yan Bani Hashim har za su aikata min wannan abin da ka faɗa? Sai Waraka ya ce, ya ɗan uwana Kuwailidu, mun ji cewa kana sukan ɗan ɗan uwansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi maganar da bai kamata faɗa a haƙƙinsa ba. To in ku wannan magana ya fito a bakinka, lalle ka cancanci kisa. Wannan shi ne ni yanzu gaskiya nake gaya ma. Maza ka nemi gaskiya kuma ka nemi tsira, ka nemi yafiya, ka nema kanka rangwame. Wallahi wallahi na ma rantsuwa da Allah ya kai ɗan ɗan uwana, a duk duniya ba mai taka ƙasa wanda itatuwa suke inuwantar da shi irin Annabi Muhammadu. Duk daga abin da ƙasa ya taka, babu mai daraja a faɗin duniya irin Annabi Muhammadu. Ba wanda ya kai karamci, ba wanda ya kai kyau. Ka manta abin da ya gudana a tafiyar da muka yi na fatauci, irin dalilan da Allah ya bayyana mana a mu'jizar wannan annabi da kuma mu'ujizozinsa da ya bayyana, da abin da yake bayyana na mu'ujizozi a tare da shi tun yana yaro har zuwa ga wannan lokaci. To ya ɗan ɗan uwana, ba kowa ne yake sukan Annabi Muhammadu ba sai dai fajiri la'ananne mai yawan laifi. Sai ko Yalidu ya ce, na rantse da Allah ya ɗan uwana, ni fa ban soki wannan mutumin ba, dan haƙiƙa ni na san mai gaskiya ne, cewa yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafi alkhairi da ni, kuma cewa ya nemi ne zai aure ata Khadija. Sai Waraka ya ce, to idan annabi ya nemi zai auri Khadija, da me Khadija za ta nuna annabi alfahari? Sai ko Walidu ya ce, wallahi ya ɗan uwana, ni fa babu wani abin girmamawa da Khadija ta fa Annabi Muhammadu, sai dai tsoro nake na al'amari guda biyu. Na farko, lamarin dukiya, kar Laraba su danganta mu a maida manyan mutanen Maka sun zo neman aurenta na hana, kuma na aura wanda bai mallaki abin duniya mai yawa irin nasu ba. Na biyu kuma ina ga ita Khadija ma a karan kanta ba za ta yarda ba. Sai Waraka ya ce, ya amma Larabawa daga cikinsu babu wani mutum guda ɗaya, kowa yana marmari a ƙabilar Laraba so suke a ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama sun haɗa dangi da manzon Allah. Kuma haƙiƙa abin da yake tare da Khadija, ni na ga Khadija ta ga falalan wannan annabi ne da alfaharinsa. Dan Khadija na ga akwai alamun yarda a tare da ita, amma kai dai ka jawa kanka adawa akan za a kashe ka, don wannan dangin nasu za su kawo maka hari, za su kai ka nan take, za su bishe maka numfashinka a cikin tsakiyar dare ko a yanzu ma ko bayan wannan lokaci. Don abin da su sai da na Hamza suka yi nufi a ganka ba makawa. Ni na sani ne ya ƙi duk wanda ya gamu da kai zai kashe ka ba makawa. Barantana ma idan Allah ya kaddara ya gama ka da wannan zaki mai karya mazaje, shine Sayyidina Hamza dan Sayyidina Abdul Muttalibi. Na yi rantsuwa da sarki Allah, in dai ka karɓi wannan nasiha tawa, to maza tashi yanzu mu je mu shiga gidansu mu tambaye su, mu nemi yafiya ga dangin Annabi Muhammadu, su ɗauke hannun gaba a tare da mu.
Cikin lamarin auren Khadija ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan gaskiya Khadija bata inganta ba, wanda ya inganta ya aure ta sai dai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ko da ya ce na rantse da Allah ya dan uwana. Ni ma raina tana zantar da ni wannan da abin da nake ki. Amma ni yanzu ba zan iya kutsawa ga wannan mutane ba. Ina jiya tsoro kar wannan ya zama mu je gidan nan ya zama sanadiyan halakar da salwantar da ranmu. Tunda ka riga ka ce sun yi fushi da mu. A yanzu tafiya zuwa gare su ina ga ba zai yoyi ba. Wata ya ce ba komai, in dai da ni za mu je, in Allah ya da na riga na lamunce. Ai ni yanzu na je zan kira wasu. Ga abin da suka yi niyya. Mummunan abu da Allah ya da ba zai same mu ba, ko ba zan bari su ma ba daidai ba. Sai kuwa ya tashi, ya ce ta tayi je ɗan uwana. Suka yunƙura suka tafi, suka nufi gidan Bani Hashim. Suka je suka tsaya ƙofa. Al'amari kuma kamar yadda Allah ya ƙaddara ne. A wannan lokaci ‘ya'yan Sayyidina Abdul Muttalibi suna zaune sun taru a guri ɗaya. Sun kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wata daren 14. Suna nan suna muzakara al'amarin da ya gudana tsakaninsu da Kuwailidu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Hamza ya ce ya shugabana, ya sanyawar idanuna. Ni mai ba da fansa ne zuwa gare ka, da za ka umarce ni na kashe Kuwailidu yanzu zan bushe masa numfashinsa, kuma zan rusa gidansa ya faɗa kansa, zan karya masa wuyayensa. Wani lamari ne da Allah ya kaddara a lokacin Kuwailid da ɗan uwansa suna tsaye a ƙofar gidan. Suna sauraron wannan magana da Sayyidina Hamza yake faɗa ɗan Sayyidina Abdul Muttalibi. Sai Kuwailid ya gaya ɗan uwansa Waraka ya ce kana ji ya ɗan uwana zancen da Hamza yake? Sai Waraka ya ce ai na gaya ma kai ma ka ji abin da ya gudana. Ai duk abin da na gaya ma ba wani abu ne sai abin da na ga ya gudana ya auku. Dama na ci ai ina jiya tsoro gare ka. Sai Kuwailid ya ce ya ɗan uwana mu koma mana a yanzu. Sai Waraka ya ce a yanzu kana ga na abin da muka aikata musu, ka daina jiya tsoro. Su wayannan mutane masu gaskiya ne a harshe, masu mabayyanin hujja ne, ba sa nisanta wanda ya nemi ya kusance su, ba sa ƙaurace wa wanda ya shiga gunsu ya ƙanƙar da kai. Mai ruwa ya ce sannan Waraka ya ƙwanƙwasa ƙofa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yanzu ya kasance Warakatu zai shigo gidan nan in Allah ya yarda. Sai da na Hamza ya tashi don ya buɗe ƙofa. Yana buɗewa ya samu Waraka da Kuwailidu suna tsaye a ƙofa. Ya zai ba Annabi labari da haka. Mai ruwa ya ce, shi Abu Ɗalib ya faɗa bayan ya ga Waraka tare da Kuwailidu, hannunsa yana hannun ɗan uwansa. Ya ce to insha Allah al'amari ya gyaru da izinin sarki maɗayanci mai gafara ga bayi. Yayin da suka higa, sai Kuwailidu ya kira, ya ce Allah ya ni'imta muku ya ‘ya'yan Abdul Muttalibi safiyanku, kuma Allah ya gama ku da rabantuwa, Allah ya ba ku abin da zai faranta muku ranku, Allah ya ije muku da abin ƙi da abin da Allah ya hukunta na mummuna da sharrori, dukkanin safiya da marece ya kuma zauna harami da Zamzam. Ya ‘ya'yan Zamzam da dandalin Maka da dutsen Abaƙubaisu da dutsen Hira. Sai Abu Ɗalib ya kira, ya ce kai ma ya koyi lido Allah ya kare ka da duk abin da kake tsoro kake tsoronsa. Daga nan ko Allah cikin ikonsa ya ce kada Allah ya faranta wa iyalai a kanka. Sai da na Allah ya ce ba wani lale ba wani maraba, ba lale da maraba ga wanda ya nemi ya nisance mu ya mana wauta, wanda ya nemi ya daƙire mana ya yi gaba da mu.
Sai Kuwailid ya ce, ya kai ɗan Abdulmuɗallabi, na kawo hanzari, na kawo hanzari zuwa ga Allah a gare ni zuwa gare ku. Ya shugabannin ƙabilar Larabawa, ya ma'abota darajoji da ɗaukakan daraja. Wannan lamari da ya auku a gare ni ba tare da zaɓi na ba ne, alhali kun san cewa ita Khadija ‘yata ce mai cikakkiyar hankali ko mai cikakkiyar dukiya, tana da kyawawan hali da ɗabi'u, tana da kyakkyawan zato, ta mallaki kanta. Haƙiƙa ta mun magana da wannan magana ba tare da hankali na ne ba, amma a yanzu al'amura gaba ɗaya sun gyaru, na yarda da wannan ɗana ku sai auri wannan ƴatawa. Na zo ne zuwa gare ku karɓi hanzari na kuma rangwame ga abin da ne na laifi. A yanzu dai ni na masoyi gare ku, kamar yadda mawaƙi ya faɗa. Wa min ajabal ayyami annaka hajiri wa ma zala ayyamu tubdil ajaiban wa ma li dhanbun azzahiqu bihi al-jafa wa in kana dhanban ataituka ta'iban. Mai ruwa ya ce da mu, sannan Kuwailid ya ce, a yanzu ya ku ‘ya'yan Abdulmuɗallabi, haƙiƙa ku ana sani, na amince ku aure Khadija ga ɗanku, ni ma kuma na samu dacewa a dalilin kusancinku da ku da nasaba, kada maƙiya ransu ya faranta a gare mu, ku kasance kamar yadda mawaƙi ya faɗa yayin da yake cewa, wa dunil wusalu fal wasalu azbun warhamu fal firaqu wal hajaru sabun za mu hina ayyanu jirmi fasada hubbi lahum wa ma zaka zambun wa haqqul quru'i inda talaqi wa ma jaza'u man ahabbu alla yuhibbu. Mai ruwa ya ce da mu, sai da na Hamza ya ce, wallahi ya koyi lido, kai mutum ne mabuwayi ne karamci a gare mu, ai ba komai yasa muka je gunka ba, mun je ne muna masu zaɓin saduwa da kai da kusantuwa koma bayan waninka. Yaya ɗan ammanmu, mun je muna neman ‘yarka za ka kore mu, ko mun je mu nemi kusancinka za ka nisanta mu? Fa wallahi, na rantse da Allah ya kai ɗan amina, ni ma babu wani abu da zan gaya ma sai dai kamar yadda mai faɗi ya faɗa. Alayka bi husni min rijali fa innani ra'aytu husunan min suquri jahaddaman fa bi azamati al-amru talaqa masaiban fa kam hududin lil muwaqi talasaman. Mai ruwa ya ce da mu, yayin da Waraka ya ji wannan magana da kuwa lidu daga waƙan sai da na Hamza ɗan Abdulmuɗallabi, sai Waraka ya ce, wallahi ya Hamza, mu ɗin mun amince ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu nuna soyayya ne gare shi. Wannan zance da kuka yi mana masu sauraron zancen ku ne, ga al'amarin ku kuma abin yi muku biyayya ne. Mu dai muna nufin ya kasance wannan ɗaura aure da za a yi ya zama sananne, keɓaɓɓun mutane su ji da kowa da kowa. Sai Waraka ya ce da Sayyidina Hamza, ka ana sani, wannan zance ne muna sanar da kai, ya kai ɗan uwana Sayyidina Hamza, wannan ɗan uwan na da ka gani harshe ne baya tsarkaka daga Laraba, ina nufin insha Allah za mu halarci lamarinku. So nake ɗan uwan na ya wakilta ni da ɗaura wannan aure da lamarin neman auren. Yayin da ya wakilta ni, To ni zan zama hakan ya fi soyuwa gare ni, ni ne zan dinga yin magana tsakanina da ku, alhali ko ɗin nan kun san cewa ni na karanci dukkanin littattafan da aka sauke, kuma kun san ni masanin tarihi ne, na fahimci dukkanin sauran addinai da hukumce-hukumce. Sai Hamza ɗan Abdulmuɗallabi ya ce, to yi kenan ɗan uwan naka ya wakilta ka. Sai Waraka ya ce, ya ku jama'a na, ku ji wannan magana a gare ni. Sai Koyalidu ya ce, ya ku bani Hashim, na kama ku shaida baki ɗaya, haƙiƙa na wakilta ɗan uwana Waraka akan zai aure da ‘yata Khadija ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ni ma na karɓi wannan ga dukkanin sauran al'amura da halaye duka. Sai Waraka ya ce, ina nufin wannan lamari da zai kasance in za a ɗaura auren Khadija a ɗaura shi a ɗakin Ka'aba sharifiyar ɗaki. Mai ruwa ya ce, suka tayi a wannan lokaci a wannan sa'a, suka shuɗe zuwa ga ɗakin Ka'aba, suka samu Larabawa dukkaninsu sun taru a nan ɗakin Ka'aba, sun kewaye tsakanin Zamzam da maƙama Ibrahim, suna zaune suna taɗi, kamar Nazaru ɗan Haris yana gurin da Muɗimu ɗan Addi, da Salisu ɗan Abi Hazim ɗan ƙabilan Makazumiyawa, da Silamu ɗan Hajjaju, da Shihamu ɗan Mugira da Abi Jahl bin Shiham, da Usman ɗan Mubaraka al-Umairi, da Asad ɗan Guwailibu Darimi, da Qubatu ɗan Abi Muwaddi, da Umayyah bin Halaf, da Abi Sufyan bin Harbin, da Safwan bin Umayyah, wa sadatu Makka kulluha, da shugabannin birnin Makka baki ɗayansu, gaba ɗayansu suna zaune. Mai ruwa ya ce mana, yayin da suka ɗaukaka da Waraka da Koyilidu, sai Waraka ya kira ya ce, Allah ya ni'imta muku da safiyarku ya ku shugabannin birnin Makka, Allah ya ku sharrin, Allah ya kare ku sharrin abin da zai cutar da ku safiya da maraice, Allah ya karya muku kawunan maƙiya, ya ku ‘ya'yan Zamzam da ɗakin harami da Safa da dutsen Aba Ubaisu da Hira, da wanda a gare ku ne za a dinga buga hantan taguwa zuwa gare ku daga dukkanin sasanni. Mai ruwa ya ce, kowa wanda yake zaune a gun wannan na ƙabilar Larabawa suka yi magana, suka ce lale da maraba da kai ya Abal Bayan. Sai Waraka ya ce, ko ana sani ya Ƙurayawa, ya bani Zahara, ya ku bani Makazumi, ya bani Nadaru, ya ku ‘'ya'yan Harisu ɗan Lawi, ya ‘'ya'yan Galibu, ya dukkanin wanda suke zaune a wannan guri, ina muku roƙo cikin wani tambaya, me za ku bani amsa? Sai baki ɗaya suka kada baki suka ce da he ka faɗi duk abin da ya kamata. Sai Waraka ya ce, ya ku shugabanni maɗaukaka da Ƙuraishawa, me kuke faɗa ne cikin ƴata Khadija bintu Kuwailid, da kyan da Allah ya bata da kwarjininta da cikin hankalinta da dukiyarta? Sai suka ce, ai muna taya murna, haƙiƙa kin tuna mana wallahi ya Waraka. Khadija mace ce ma abociyar daraja cikakkiya, mabociyar nasaba maɗaukakiya, mabociyar asali, ma'abociyar kwarjini, kuma tana da cikan ɗaukaka. Sai Waraka ta ce, yanzu ashe kwa gode a ce Khadija ta zauna ba ta da miji? Sai wannan mutane suka ce, wannan lamari ba zai kasance ba har abada. Ya ce, to ku ana sani. Aka ce ka ana sani ya Waraka. Ai ita Khadija masu neman ta ma suna da yawa, sai dai ta ƙi ta yi aure ga kowane guda ɗaya. Sai Waraka ta ce, ya shugabannin Larabawa, ku shaida ɗan uwana Kuwailidu, wannan da kuka gani ya wakilta ni akan na aurar da ‘yarsa Khadija, kuma ita ma ta san haka.
Saboda haka ne zan aurar da ita ga sayyidi, shugaba daga shugabannin Ƙuraishawa. Na tambaye ta waye sunan, ta ƙi ta gaya min. To shi ne nake marmari a yanzu don kowa ya saurari wannan wakilci da aka bani. Ina nufin in Allah ya yarda ku halarto washe garin gobe insha Allahu, kowa da kowa a gidan Khadija, wanda ba inda zai tara ku a zauna shawarar ɗaura aure sai gidanta. Idan kun halarto, ita Khadija ta ga zuwa ga wanda za ta aura daga shugabannin Larabawa, wanda zai zama abin neman da kuma wanda za ta ba da shawara a ɗaura aure da ita da wajen nufi. Mai ruwa ya ce yayin da wa'annan mazauna ɗakin Ka'aba suka ji wannan magana, kowa ya yi murna, kowa ya cika da albihir, kowa zuciyarsa yana cewa wallahi Khadija ba ta kwaɗayin kowa sai dai shi, kuma shi ne abin nema. Gaba ɗaya suka tashi, sai Waraka ya ce, suka ce ya Waraka, madalla da aka ce kai ne wakili kuma kai ne kafili. Sai Waraka ya gaya wa ɗan uwansa Kuwailidu, ya ce ya ɗan uwana, kai ma ka yi magana da harshenka, muddin waɗannan shugabanni suna mahalarta ga ɗakin Ka'aba don su ba da shaida da abin da kai furuci da lafazinka na wakilci da ka danƙa mun. Sai Kuwailidu ya ce ku ana sani, ku shaida, ya ku shugabanni da manyan mutane da maɗaukaka da Ƙuraishawa, haƙiƙa ni ɗin nan na cire kaina daga wakilcin auren da ‘yata Khadijatul Kubra, kuma haƙiƙa ta kasance ɗaura aurenta na wakilta yi zuwa ga ɗan uwana. Gaba ɗaya na cire a gare ta na ba ɗan uwana Waraka, don shi ne majibancin waliyin lamarinta, kuma shi ne shaƙiƙi na uwa ɗaya uba ɗaya, shi ne kafili, shi ne wakili a lamarinta. Babu wani umarni sama da umarninsa har abada, kuma duk magana da ya babu wata magana akan saman maganarsa. Sai Waraka ya ce kun saurara ko ya kun shugabannin al'umma da maɗaukaka da Ƙuraishawa, ya ku dukkanin taruwan Larabawa, ku saurari maganar da fa Kuwailid ya faɗa, da ya ce ya zare kansa aure da yarsa ba fa dole maka yi masa ba, ba kuma tilasta masa ne ba, ba kuma taɓin aljani ne ya taɓa shi ba, ba kuma giya ya sha ba. Saboda haka yau na kasance ni ne wakili akan aurar da yarsa Khadija. Zan aure da ita ga duk wanda take so da wanda ta zaba. Sai Laraba suka ce mun ji, mun shaida, kuma ga mu nan mun makoci ɗakin Ka'aba. Mai ruwa ya ce da mu, Kuwailid ya fita yana murna yana farin ciki, yayin da Khadija ta ga zuwa ga Waraka ya gabato zuwa gare ta, ta ce lale da maraba ya Amina, insha Allah ina ga ka biya min buƙata. Waraka ya ce muna taya ki murna ga wannan lamari da kuɓuta da buɗin alkhairi da karamci. Sai Khadija ta ce ya Amina, wannan lamari ne wanda ka zo za ka min bishara da shi? Ya ce to Allah ya kare ki dukkanin wahalhalu, tare da ke akwai murna da farin ciki, dan yanzu ni na zama ni ne wakilinki, ni aka ba wakili, ni ne kafili akan aurar da ke, dan babanki ya zare kansa, al'amari ya koma hannuna. Sai Khadija ta ce Allah ya fifita maka arziki ya ammi, to yaushe ne ɗaura aurenmu ne da Annabi Muhammadu? Sai Waraka ta ce ɗaura aurenku da za a yi da Annabi Muhammadu ai washe garin gobe ne, in Allah ya yarda washe garin gobe za a ɗaura aurenku da wannan annabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Washe garin gobe za a ɗaura aurenku da wannan annabi Allah Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Mai ruwa ya ce da mu, yayin da Khadija ta ji wannan magana a bakin ammanta, Waraka sai ta kasa mallakan hankalinta saboda tsananin murna da farin ciki. Sannan ta ga ta ɗauki kyankyan a lokacin nan, maɗaukakiyan kyankyan abin alfahari wanda zai yi daidai da dinari 1000. Dama ta siya ta ne da ta siya wannan kyankyan da kuɗi mai tsada, mai sara ne siyo mata a can garin Rumawa akan dinari 100 da jajaye. Sai Waraka ta ce, ya Khadija, ni fa na biya miki ba ni da buƙatar kiraren duniya. Ni ba komai yasa zan yi auren ku da Annabi Muhammadu zan zama sanadi ba. Babu wani abu da nake nufi sai dai tsakanina da ku ku nema min ceton da Annabi Allah zai ba ki sana cikin cetonsa. Khadija ta ce, Amina, ai na gaya ma ceton an maka na duk abin da ka nema. Mai ruwa ya ce, sai ce da to maza ki tattalin lamarinki da hidimanki, ki fito da duk abin da ya kamata na kayan tattali. Nan da nan aka dinga rataye sitara, kuma ki ci gaba da daidaita gyara lamarinki, domin maƙiyanki ransu ya ɓace su yi hasada. Ba a ajiye dukiya Khadija sai dai saboda misalin irin wannan rana. Ki aikata walima, kuma a waliman ki daina rage komai, ki yi abin bajinta, domin Larabawa washe garin gobe za su taru a gidanki. Mai ruwa ya ce yayin da Khadija ta ji wannan magana daga amanta Waraka, nan da nan ta kira bayanta da kuyangunta, suka fito da duk abin da yake gunta na kayan tattali da fulalluka da majingina da darrumomi da abubuwan da ake ɗaukewa da abin da ake kafa su a guri ɗaya da dukkanin abin da yake gunta na launi launin da ya saba da kayan ado kala-kala da dukiyoyi da maƙudai da ababen da ake rataya a wuyaye. Don a wannan dare a gidan Khadija masu alamar hidima na kuyangu da bayi misalin mutum 160 ne, wanda kowanne suna da alama na hidima. Wasu aikinsu ɗaukan ƙwararraki daga ɗaki, kuma an je an kawo leburori masu aiki mutum 80, kuma an nemi jinginan leburori mutum 40. Saboda Khadija ta kasance mace ce hamshakiyar mai kuɗi, ba iya ƙididdige dukiyanta ko a lissafa. Mai ruwa ya ce, Khadija maza ta yi umarni aka yanka abin yanka, aka soke na sokewa. Nan da nan aka ƙulla alawoyi da aka kamata a ƙulla alawa na kindi da alawan dibino da wani haka. Aka tara kayan marmari masu yawan gaske irin na ƙasan Yaman da Ɗa'ifa, da duk abin da za a danganta shi ya zama kayan marmari ne. Shi ba Waraka yayin da ya fita gunta, ya nufi gidan Abi Ɗalib, ya samu ‘'yan uwan Abu ‘ya'yan Abu Ɗalib, ‘yan uwansa suna tare sun kewaye shi a bayan suna kewaye da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Waraka ya kira su, ya ce, ya ku ‘ya'yan Abdul Muɗallabi, me ya zaunar da ku ne a irin wannan lokaci? Ai ya kamata ku tayi ku ci gaba da gyara sha'aninku. Maza ku yunƙura fa zuwa ga wannan lamari na Khadija. Lamarin da ya kasance zuwa hannuna. In Allah ya yarda washe garin gobe zan aurar da Khadija ga ɗan nan naku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba komai yasa nake so na aurar da Khadija ga Annabi Muhammadu ba, sai dai soyayya da nake wa Annabi Muhammad nake wa soyayya ga ɗan ɗan uwanku. Annabi ya duba ya kalli Waraka da idon basira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Waraka, wannan aiki da za ka yi, ka zama sanadiyan aure na da Khadijatul Kubra. Insha Allah Allah ba zai manta da abin da kai ba Waraka. Kuma wannan abin da za ka aikata a gona kana da daraja, kana da ihsani ya Waraka. Sai ruwa ya ce, sai Abu Ɗalib ya kira, ya ce, a yanzu ne raina ya daɗi, na san cewa ɗan ɗan uwana ya kai ga burinsa. Sai Waraka ya ce, maza maza ku yi tattalin lamarinku da sha'aninku, ku.
Ku yi gaggawa ya ku Bani Hashim cikin gyara sha'aninku, al'amari ya kusa, gobe ne ɗaura aure. Waraka ya fita da farin ciki da murna. Abu Ɗalib ya tashi ya ci gaba da gyara walima da yi da ‘yan uwansa. A gefensa suka zuba ƙoƙari. A lokacin da aka fara wannan shirye-shiryen ɗaura aure, Allah ya ce to yadda dangin manzon Allah ba su ga ta zama ba. Allah ya ce ai ni ma bari in kama nawa shirin. Dama Allah yana nan akan haka sai al'arhin Allah ya fara girgiza. Abin da ya sa al'arhi ya girgiza domin gefen al'arhi mala'ikun da suke kewaye suna tasbihi, in dai al'arhi ya girgiza to ana wani babban lamari ne. Da al'arhi ya girgiza dole mala'iku su gane lalle yau Allah yana wani sha'ani wanda ba irinsa. Don wanda suke kewaye da al'arhi su san cewa babban al'amari ne ya faru. Ana cikin haka kuma kursiyu ma ta Allah ta fara girgiza saboda mamaki da murna da farin ciki. Mala'iku da suka ga al'arhi ya fara girgiza, kursiyu ya fara girgiza, mala'ikun Ubangiji suka rasa yadda za su yi, gaba ɗaya mala'iku suka yi sujada, sun san Allah yana cikin wani babban sha'ani a yau. Wani babban al'amari ne ya faru. Sai Allah ya wayi zuwa ga mala'ikan gidan aljanna shine Lirwanu. Ya ce maza maza Lirwanu, ga Bani Hashim sun fara gyaggyara lamarin walima, maza kai ma ka gyara aljanna. A je a yi wa aljanna ado. Aka ce da Lirwanu maza matayen hurul aini su yi sahu sahu, waldana mukalladuna su ma a shirya su. A je a gyara tarurrukan gidan aljanna da ƙoƙuna da kwanaka. Ko maza a je a danga yin ado ga taurari. Maza a je a yi ado ga matayen aljanna shine kawaki ba, wanda suke tsare kun juna. Nan da nan Allah ya wahayi zuwa ga Jibrilu. Maza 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 Jibrilu ya je daidaita tutar yabo akan ɗakin Ka'aba sharifiyar ɗaki. Da aka kafa wannan tuta sai duwar watsan duniya kowane dutse ya ɗaga wuya. Yau Allah ne zai yi? Mala'iku suka ɓarke da tasbihi, suna tahmidi suna godiya ga sarki mamallaki maɗaukaki da abin da Allah yake wannan annabi nasa masoyinsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ran da za a ɗaura auren manzon Allah a ran nan ƙasa ta cika da murna. Ta yi ga cikin nan cewa kana kallon ƙasa za a ga tana murna. Farin ciki ya bayyana da murna da haskakawa. Nan da nan ƙasa ba tare da ruwan sama ba kullum sai ga ƙasa ta zama kore shar ta fidda tsere. Ta ce to ni yanzu me zan ba da gudunmawa in ji ƙasa. Da al'adan ƙasa idan koren ciyawa ya fita sai an yi ruwa. Da ga kazar-kazar ɗin mala'iku da yadda lamari ya canza, ƙasa ta ce to ni ma bari in nuna murna, ba ruwan sama kullum sai ciyawa ya dinga fita kore shar. Karaman saboda karamci ta ga ita ma ta ba wa annabi Muhammadu gudunmuwa. Wa sharafan da ɗaukaka wa fahimtar da alfahari. Da abin da Allah yake yi wannan annabi namu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Aka waye gari maka a wannan dare, sharifiyar dare, a wannan dare mai daraja, maka ta dinga tafasa da mutanen cikinta kamar yadda tukunya yake tafasa akan wuta. Zu sai a je gidan manzon Allah, sai a ɗiba a je ɗakin Ka'aba, a ɗiba a je gidan Khadijatul Kubra, a yi nan a yi nan, garin nan yana tafasa har gari ya waye. Al'amari ya girma. Allah mai annabi Muhammadu. To Allah mun gode maka, alfarman manzon Allah.